To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. A Afirka ta Kudu, mazauna yankin Nelson Mandela Bay na cikin ɗarɗar yayin da ruwa ke gab da ɗaukewa a famfuna. Yayin da ake shirin bukukuwan sallar layya a ƙarshen mako, za mu je wata kasuwa a Abuja inda farashin dabbobi ya tashin gwabrin zabi. Najeriya kuma ta sha kashi ne a hannun Afirka ta Kudu da ci 2-1 a wasan farko na gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka ta mata da ke gudana a Morocco. Hukumomi a yankin Nelson Mandela Bay a Afirka ta Kudu na ta kicikicin ganin ruwa bai ɗauke ba a famfuna, wanda hakan zai jefa kusan mutane miliyan 2 cikin matsala. An ɗora alhakin lamarin akan kwari na dogon lokaci da kuma rashin tattalin ruwan. Wakilin BBC Nomsa Maseko ta ziyarci wurin, ga kuma Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton nata.
Gargaɗi ya kasance abin da mutane da yawa a nan Gqeberha suka saba da shi yayin da birnin ke shiryawa isowar ranar da ruwa zai yanke masa. An buƙaci mazauna da su takaita amfani da ruwa yayin da ƙasa da kwana 10 suka rage na samar da ruwan. Famfuna na ta kafewa a unguwannin bayan birni da kuma na marasa gata fiye da 100. Ruwa ya ragu matuƙa a madatsun ruwa da yawa, har da wannan. Babu wani mai yawan da za a ɗiba daga nan. Kuma rashin hasashen samun ruwan sama mai yawa a nan kusa ya sa fargabar cimma ranar da ruwa zai yanke na ta karatowa matuƙa. To amma tuni unguwannin da suka fi rashin gata sun fara wahala. Famfuna uku ne kawai ke akwai ga mutane 300 da ke zama a nan, kuma a galibin ranaku ba sa aiki.
Gwagwarmaya ce zuwa ɗiban ruwan, kuma mun rungume ta saboda ba mu da wani zaɓi. Don haka muna buƙatar ta saboda jiki na son ruwan sha, kuma muna buƙatar yin girki. Abin da ya damun mu shine mutanen da ba su da lahiya da kuma masu naƙasa da tsofaffi.
Masu kare muhalli sun ce sauyin yanayi ya ƙara zafafa ƙarancin ruwa a cikin shekaru 7 da suka wuce. To amma kuma almubazzaranci ya taimaka. Ana asarar miliyoyin litocin ruwa a kowace rana duk da ƙarancin ruwan. Ana asarar kashi 1 cikin 3 na ruwan da ake samarwa a birnin ta hanyar yoyonsa kamar wannan. A halin yanzu, birnin na aikin liƙe wuraren da ke yoyo fiye da 3,000 don hana famfuna kafewa. Masu fafutuka sun yi gargaɗin samun wata matsalar da za ta shafi jama'a, abin da ya sa ƙungiyoyin agaji tunkarar jinkirin martanin gwamnati.
Muna kai ruwa makarantu, abin da zai sa ya kasance wani abin zahiri na ƙwarai ta fuskar samar da ruwa ga makarantu. Don haka babu cikas ga tsarin lokacin karatu. Mun kuma kafa famfuna a waje ta yadda al'umma a waɗannan yankuna za su iya amfana daga ƙarin taimakon da samun ruwan sha mai tsafta ko da yaushe, kulli yaumin.
Gqeberha shi ne birni na biyu na Afirka ta Kudu da ya fuskanci babbar matsalar bayan Cape Town ya shawo kan tasa matsalar ruwan shekaru 4 da suka wuce.
Muna kuma saka kuɗi wajen tace gishirin ruwan kogi a wani shiri na matsakaici da dogon zango don tabbatar da bukatunmu na ruwa. Kuma mun samu damar rage illar farin zuwa gaba.
Ana shirye-shiryen tabbatar da cewa babu wani birni kuma da zai fuskanci ƙarancin ruwa.
Ta za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yayin da ya rage kwana 4 a yi sallar layya, BBC Hausa ta leƙa babbar kasuwar raguna ta Daidai da ke Abuja a Najeriya domin ganin yadda kasuwar dabbobin ke ci a daidai lokacin da ake ƙara samun tashin farashin kayayyaki a ƙasar. Ga rahoton Sadiqa Salihu Bekeki daga kasuwar ta Daidai.
Gani nan a cikin kasuwar dabbobi da ke Daidai a Abuja, babbar birnin tarayyar Najeriya. Mun zo ne don jin farashin raguna gabanin sallar layya. Akwai manya, akwai ƙanana. Ku biyo mu don jin farashin raguna.
Na zo kasuwan Daidai in sayi raguna ne, ragon layya, amma sun yi tsada.
Bayan da ne suke tsammani ba. Bara kamar wani lokacin da na zo saya kamar wannan naira 85,000, 90,000 haka ne. Amma haka yanzu an ce mu naira 140,000. So tun da safe nake yawo a nan gurin. Kamar na gaji shi haka na ji ina zane ina hutawa din. Amma tun na zo da niyyar saya zan saya ko da tsadan ma haka zan saya. Ragon 40,000 ya zama 80,000. Na 80,000 ya zama 160. Matsalar da ake fama kenan yanzu.
Sunana Abdullahi Abdulkadir, ni ne chairman ɗin kwamiti na mai sai da raguna na Livestock Market Abuja Daidai. Gaskiya akwai canjin farashi tsakanin bara da bana. Kuma muna da dalilai. Saboda a yanayin kuɗin mota yanzu gas ya yi tsada, kuma mu trailer muke zuwa lita 1 850. Mota yanzu zuwa Abuja naira 700,000, Lagos miliyan 1. Dalili na biyu, abincinsu ya yi tsada. Da dussa da suke shi muna sayan shi 45, bana 9,000 muke sayan dussa. To wannan dalilai ne yanzu in kai kiwo kuɗin shi ma wani kuɗin shi ba zai dawo ba. Bara na sai da rago naira 350,000 shine ƙarshen farashi na sama bara, na kasa kuma shine 55,000. Bana kuma shine farashi na sama naira 450,000, kasa shine naira 70,000.
Yanayin gabaki ɗaya ya canza, komai yanzu ya canza, ko ba gaskiya ba. Da bara da bana dole farashin za ki ga akwai bambanci kamar na bara da na bana. Bara dai kin ga kamar wannan san za mu iya sai da shi kamar naira 800,000 haka ko 900, amma yanzu zai kai wannan yanzu kin ga zai kai naira 1,500,000 haka. Akwai wani a can kuma ina da yi babba ne ma an ce naira 2,800,000 ba a sayar da shi ba.
Ta farko mu duba wasu labaran duniyar. Shugabannin yammacin Afirka sun sanar da ɗage takunkumin da suka sa wa gwamnatin mulkin sojan Mali. Shugabannin na ƙungiyar ECOWAS sun amince da tayin da sojojin suka yi na gudanar da zaɓuɓɓuka da mayar da ƙasar bisa tafarkin demokuraɗiyya nan da watan Maris na 2024. ECOWAS ɗin ta sa wa Malin tsatsauran takunkumin ne bayan sojoji sun yi juyin mulki biyu a ƙasar da shekara guda. A Tunisia, tsohon farfesan da ya taimaka wajen tsara sabon kundin tsarin mulkin ƙasar wanda shugaba Kais Saied ya wallafa ya soki sabon kundin da cewa yana da haɗari. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadagon Tunisia ma ta yi suka inda ta ce tsarin mulkin zai iya yin barazana ga demokuraɗiyya. Ran 25 ga wannan watan za a kaɗa ƙuri'ar raba gardama akan sabon kundin. A Sri Lanka, masu motocin sufuri na kansu sun ce motoci ƙalilan ne ke jigilar fasinja yanzu haka, yayin da matsalar ƙarancin mai ke daɗa muni. Motocin bas 1,000 ne kacal ke aiki daga cikin 16,000. Dubban mutane sun ja dogayen layuka a gidajen sayar da mai. To a ci gaba da wasannin gasar cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka ta mata da ke gudana a Morocco. A wasan da aka kammala ɗazun nan, Najeriya ta sha kashi a hannun Afirka ta Kudu da ci 2-1 a wasan farko kenan na rukunin C. Ɗazun nan aka shiga wasa na biyu na rukunin tsakanin Burundi da Botswana. To Buhari Muhammad Fage, wanda yanzu haka yake ƙasar Morocco, ya jiyo mana ra'ayoyin wasu da suka kalli wasan Najeriya da Afirka ta Kudu.
Gaskiya matsalar Najeriya ta fito daga ta tsakiya, domin tsakiyar mu ba mu samu tsakiyar da su dinga rarrabawa suna ba. So inda mun samu matsala kenan, kuma in ka lura daga ta wings namu ba sa so kowa suna taimake defenders. So in za mu yi irin gyara nan ahead of next match, gaskiya za mu yi nasara.
Wallahi ra'ayina cikin wannan wasan da nake ganin alaman wasan nan kofin nan za mu ɗauka. Because mu muka ɗauka shekarar da ta wuce, kuma wasu shekarar nan mata mu ne. Don an sha mu bol 2-1 ba nuna cewa ba ne wai mun gaza ba ne, a'a kawai game ne kuma tana yin haka. Amma ina da tabbacin za mu ɗauki wasan nan.
To don kuna so za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu ne Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan London.